Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Tarihul Baghdadi. A cikin wannan littafin insha Allah za mu duba shin Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ya mutu akan musulunci ko bai mutu ba akan musulunci. Za ka samu Salafawa, Wahabiyawa suna kare Mu'awiya, suna ƙaddasa shi saboda ya yaƙi wanda ba sa so, saboda ya kashe wanda ba sa so, ya ɗauki nauyi an kashe Imam Hassan, ya yaƙi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, yana ƙiyayya da gidan manzon Allah matuƙar ƙiyayya, baya ƙaunar manzon rahama, baya ƙaunar Ahlul Bait. A mulkin da ke gabansa shine a idon shi ya ga ya mulki duniya, ya mulki mutane da sunan musulunci. Wannan ne ma ya sa a bisa mashhurin magana sai ke cewa ni fa ba na yaƙe ku domin ku yi sallah ku yi azumi ba ne, na yaƙe ku ne domin na ɗoru a kanku. A cikin wannan littafi za mu gani shin Mu'awiya ya mutu akan musulunci ko bai mutu ba. Bari mu je safha ta feji na 181. A cikin wannan littafi ɗin yake cewa سمعت دولوي يقول سمعت يحيى ابن عبد الحميد يقول كان معاوية وفي حديث عتبقي أو أتبقي مات معاوية على غير الإسلام، يعني على غير ملة الإسلام. Mu'awiya ya mutu kan abin da ba addinin musulunci ba, ya mutu ne ba yana akan tafarkin addinin musulunci ba. Wannan littafi ne na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Tarihul Baghdadi. Ya tabbatar da cewa Mu'awiya ya mutu ba akan addinin musulunci ba, wanda daman bai shiga musuluncin dan zaɓin kanshi ba ko dan imani da addini, ya shiga ne lokacin da aka fi ƙarfin shi da shi da baban shi Abu Sufyan. Bayan an fi ƙarfinsu aka kuma musu wato ainihin siyasa, aka ce duk wanda ya shiga Ka'aba ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sai Abu Sufyan ya shiru ya ce tsawon lokaci ina yaƙan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma yau ya ce duk wanda ya shiga gidana ya tsira. To da wannan siyasar a manzon rahama ya sa suka ce sun yarda da musuluncin, amma kuma ƙarya suke yi. Daman sun yi haka ne kawai domin nifaƙa da munafunci. Kuma bayan Rasul Islam ya tafi, sai kuma suka koma kan abin da suke na latansu da uzzansu, wanda ya zo a mashhurin magana Abu Sufyan ɗin yana rantsuwa da Lata da Uzza, yana cewa Muhammadu, sunan manzo Allah ma yake kira ƙarara, subhanallah, yake cewa ya yi wasa da mulki, ya mulki mutane da ƙaryar wahayi yana sauka daga sama, ya yi wasa da ƙwaƙwalen mutane ya mulke su. To yanzu gashi al'amarin ya dawo hannunmu, yanzu mu muke yadda muka ga dama da shi. A wani lokacin ne ya zama na cewa tun daga abin da ya kama daga tsarki har zuwa abin da ya kai na ƙarshen ibada sai da aka sauya ta. Alwala ta manzon rahama an sauya, sallah ta manzon rahama an sauya, wanda har lokacin sun ga Ali alaihi salam, sahabi ba zai ga Ali alaihi salam yana sallah sai shiru, sai ce ya tuna mana sallar manzon Allah, ya ce haka muke lokacin annabi, amma yanzu ba ita ake ba. A aikin hajji da dukkanin marasin ɗin shi an sauya shi. Duk wani abu na addini Banu Umayya sun sauya shi, suka kawo nasu sabo, kuma suka shigar a littattafai, suka ƙirƙiri malamansu, aka ta shigar da abubuwa, aka sauya addinin musulunci. Suka kuma ƙasƙantar da mabiya Ahlul Baiti, suka kuma ƙasƙantar da Ahlul Baiti, ya sanya aka daidaita Ahlul Baiti da kowa, iyalan manzon rahama aka daidaita su da kowa, ya zama ba a ganin kimansu, ba a ganin darajarsu. Har ma in kai Ahlul Baiti annabi ne ma, kai abin zargi ne. Wannan yasa a lokacin wanda suke jikokin manzon rahama zama ya gagare su, yasa suka bazama duniya. Da aka samu a Afirka ana samun kaji wani an ce sharifi ne, asalin kakan kakan kakansa ya gagara samun sukuni na lokacin mulkin Umayyawa, suka bazama duniya suka tafi can. Za ka iya samu ba Farisi, ka samu ba Indiya, ka samu ba, ka samu jikan annabi ne, sai za ka samu sharifi ne. Lokacin aka dinga yaɗa ƙiyayya wa Ahlul Baiti, aka ji sunanka Ali, dole baka isa ka amsa sunan nan Ali ba. Da yawa suka rinka cewa sai in an ce maka sunanka Ali sai ka san a ba Ali ba ne, sai ka san. Aka rinka in kai mawaƙi ne a wancan lokacin, sha'iri ne kai, ka yi wata bege ta Ahlul Bait, a yanke ma harce. Duk wannan ya faru a tarihi saboda su kafa mulki, su kafa daula. Kuma wannan shine abin da Salafawa, Wahabiyawa suke ta ƙoƙari su ga sun tabbatar da shi. Shi yasa za ka samu su kashe ka domin mulkin su ba komai ba ne ba. Gwamnatin Saudiyya za ta iya kashe ka domin ka soki mulkin da take yi. Ka su ce za su kafa maka gwamnati da sunan gwamnatin musulunci, su ce maka mu za mu kafa gwamnatin khilafanci, Daesh, Al-Qaida, ISS, ISIS da kuma yan Ikhwanul Muslim da duk wata da'awa da zaka ji ana cewa za mu kafa gwamnatin khilafa ta musulunci. To wannan gwamnatin ta Banu Umayya ake sa aka, ba dai gwamnatin manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ba. To wannan shine zaluncin da aka dinga yi wa Ahlul Bait alaihi wasallam a tarihi, wanda har yanzu ba a gushe ba ana zaluntar su. Wanda suka zalunce su daman sun taso cikin gaba da ƙiyayya da manzon rahama, dole ta sa suka sallama a lokacin da musulunci ya yi ƙarfin da bayan da suka iya da shi. Ƙarshe bayan Nabiyul Islam ɗin ya tafi, Allah ya mai da shi zuwa gare shi, zuwa ga rahamar shi, sai zama da cewar sun yi abin da suka yi a addini. Kuma yanzu su mutane suke gani da idan rahama, saboda mutane ba su bibiyan tarihi, ba su bibiyan littattafai, suna kallon abubuwan da yake ciki. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.